Uncle Lulu na isa asibiti bai ga Aƙil ba, Al'amin ya samu, kuma shi ne ya sanar masa Amal ɗin ce ba lafiya ana ciki da ita. Mai ya same ta? Kai tsaye ya tambayi Al'amin ɗin cikin damuwa da tunani. Shi kansa Al'amin bai san me zai ce yana damunta ba, tunda ba sani ya yi ba. Don haka ya sanar masa bai da tabbacin ko meye matsalar gaskiya. Hajiya Zainab ce ta kira Uncle don ta kasa samun natsuwa da sukuni. Daga ita har Anty Farida da Siddi da ke tare da ita. Yana ɗauka ya sanar mata Amal ce aka kawo asibitin ba lafiya sosai. Wata irin ajiyar zuciya Hajiya Zainab ɗin ta sauke saboda hana kanta shiga mummunan tashin hankali mai rikitarwa. Sai da ta yi ta jero ajiyar zuciya ta samu daidaiton kanta. Ta sake tambayar sa accident suka yi ko me? Shi ma bai da tabbacin wannan ɗin, da haka sai kawai suka kashe wayar suka kamo hanyar asibitin. Hankalinsu a tashe su ma. A ɓangaren Dr. Tayo, ta samu ta shawo kan matsalar Amal ɗin, wacce firgici da tashin hankalin da ta saka wa kanta ne ya sa BP ɗinta hawa sosai. Saboda yanayi na ciki da abu kaɗan yake sa BP ɗinsu hawa, ya iya haifar da matsala babba. Hawan BP ɗin ne ya sa marar ta ƙullewa. Amma komai ya dawo daidai, sun samu ta natsu. Baccin ma da aka so ta yi ta kasa. Don haka aka dawo ofis ɗin Dr. Tayo da ita ta kwanta a ƙaramin gadonta. Yana zaune gefenta, Dr. Tayo ɗin ta buɗe cikinta da ya yi ɗan tsilinsa. Ta fara yi mata scanning saboda Aƙil ɗin ya samu natsuwa. Hajiya Maryama ce suka fara isowa asibitin. Sai dai ko gama fitowa motar ba su yi ba su Hajiya Zainab suka iso. Babu wanda ya kalli ɗan uwansa saboda tsanar ganin juna ma da baƙin cikin ganin juna. Hajiya Maryama ta fara wucewa da Ummarta suka yi gaba. Umma na ɗebe wa haɗuwar tasu albarka. Ita ma bata tsaya ko kallon inda suke ba, ita da nata iyalin suka yi gaba. Kai tsaye zuwa ofis ɗin Dr. Tayo da Uncle Lulu ya ce su same su a ƙofar ofis ɗin. Su ma su Hajiya Maryama ofis ɗin Dr. Tayo ɗin suka nufa da Al'amin ya ce musu yana can. Da mamaki suka ƙarasa. Saboda Dr. Tayo dai likitar mata ce, me za ta iya yi wa Aƙil ɗin? Suna isa kai tsaye Hajiya Maryama ta yi knocking ɗaya, tare da buɗe ɗakin suka shiga. Umma na bayanta, ko rufe ƙofar ba su yi ba Hajiya Zainab da Siddi suka sako kai. Dukkaninsu tsayawa cak suka yi bakin ƙofar, idanuwansu a kan cikin Amal da ke buɗe ana scanning. Hajiya Zainab ce ta ɗan ƙarasa shigowa da kyau, idonta a kan cikin tana kalla kamar dai bata gama gane me take gani ɗin ba. Siddi da Anty Farida kuwa kusan mutuwar tsaye suka yi da mamakin duniya, tare da kasa gaskata abin da suke gani. Hajiya Maryama ɗan sake buɗe nata idanuwan ta yi da kyau a kan cikin kafin ta maida idonta kan Aƙil da yake gefen Amal ɗin, kamar wanda za a buɗe wa cikin ya ga lafiyarsa. Umma da bakinta koyaushe shi yake fara magana, a ɗan ruɗe ta ce, "Zainab, ciki ne a jikin 'yarki ko me? Maryama, kina ganin ciki ne a jikin yarinyar nan ko kuwa wani ciwon ne a jikinta?" Amal da ta shiga tsananin firgici da kunyar da bata taɓa sanin girmanta ba, hannuwanta na rawa ta rufe cikin tana ƙoƙarin tashi zaune. Dr. Tayo ta dafe ta tana cewa ta bi a hankali. Aƙil kuwa miƙewa tsaye yayi yana kallon Dr. Tayo ya tambaye ta idan ta gama duba Amal ɗin. Gyaɗa masa kai ta yi alamar ta gama ɗin. Tayar da Amal yake ƙoƙarin yi ba tare da ya ji komai ba game da zuwan na iyayensu. Amal da ke kallon mominta jikinta na rawa, ta janye daga jikinsa tare da miƙewa tsaye da kanta tana kasa kallon Momi da ke mata wani irin kallon mutuwa a mamaki. Da ƙyar Hajiya Zainab ta iya buɗe baki tana kallon Amal ɗin jiki a matuƙar sanyaye. Ba ƙarfi, murya ma a sanyaye ta ce, "Amal, ciki ne a jikinki?" Kowa tsit ya yi yana jiran amsar Amal ɗin banda Aƙil da ya ce Dr. Tayo ta ɗan ba su guri. Tana fita ya dawo da kallonsa kan Mamin kai tsaye cikin natsuwa ya ce, "Mami, ki." Ɗaga masa hannu ta yi ta dakatar da shi, fuskar ta ba walwala ko kaɗan. Amal ɗin ta kuma kalla kai tsaye ta ce, "Ciki ne a jikinki?" Sauke kai Amal ta yi, hawaye masu tsananin zafi suna gangaro mata, jikinta na wani irin sanyi saboda ba ta taɓa zaton a lokaci ɗaya kowa zai gane halin da take ciki ba. Aƙil ne ya sake kallon Mamin kai tsaye ya amsa mata tambayarta da cewa, "I, ciki ne, kuma ba ya son a ɗaga hankali a kai."
Tunda ba laifi ba ne, kuma sosai yake son abinsa. Addu'arsa kawai yake buƙata, ba wani tone-tone da tiƙewa ba. Amsarsa ta sa zuciyar Hajiya Maryama da ta Umma, har ma da ta Zainab ɗin bugawa da ƙarfi. Hajiya Maryama take ta dafa ƙirjinta da ke gazawa tana kallonsa ta ce, "Aƙil, jinina a jikin 'yar Zainab?" Kallon cikin na Amal ta yi take idanuwanta suka fara dishi-dishi, tsabar tashin hankali da baƙin ciki, da wani irin zafi da ciwo mai nauyi. Umma kuwa kuka ta fasa tana kallon Zainab tana bin ta da kalmar ta cuce su ta ci amanarsu, sai Allah ya saka musu.
Hajiya Zainab da ta yi mutuwar tsaye ita ma saboda takaicin Amal da mamakin tare da kasa yarda da wannan abin da ke faruwa. Saboda wannan cikin bai nuna na wannan tafiyar ba ne, wannan cikin ya jima da samuwa. Ita ma wasu zafafan hawayen takaici ne suka gangaro mata, ta share tare da juyawa ba tare da ta ce komai ba ta bar ɗakin. Anty Farida da Siddi kuwa gurin Amal da ta fashe da kuka mai ƙarfi suka yi suna rarrashinta. Hajiya Maryama ma kuwa dole Aƙil ya taro ta saboda neman zubewa da take yi. Da sauri aka kira Dr. Tayo aka kashe ta zuwa wani ɗakin aka kwantar, ana buɗe mata fanka da AC lokaci ɗaya, saboda wani irin zufa da take fesowa ta ko'ina, ga numfashinta na neman toshewa saboda hayewar jini. Sabuwar damuwa Aƙil ya shiga ganin halin da mahaifiyarsa ta shiga ɗin, don haka dole ya bar Amal su Anty Farida suka tafi da ita gida, sai shi ya ji da Hajiya Maryama ɗin da Umman Cameroon da take ta kuka tana ɗebe wa Zainab da zuri'arta, saboda duk suka haɗu da Zainab ko zuri'arta sai sun dangana da gadon asibiti, ko ita ko 'yarta. Wannan masifar ta yi musu yawa. Wace masifa ta fi a ce yau jininsu ne a jikin 'yar Zainab? Zainab dai ta tabbata ita ce muguwar ƙaddararsu. Kukan da take yi da tsufanta ya sa Aƙil ya ce Al'amin ya maida ta gida, saboda sosai ta shiga tashin hankali. Amma da yake ita duk tsananin tashin hankalin yana da wuya ta samu attack ko somewa, don zuciyarta na da tauri. Hajiya Zainab ma bata tsaya jiran kowa ba ta bar asibitin da motar da suka zo da ita, don bata san me za ta tsaya ba kuma ta yi. Zafi goma da goma ne. Maganganu marasa daɗi da tsinuwa Umma ke jifanta da 'yarta da su, a kan wannan lamarin da ita ma 'yar tata ta rufe ta, sai a lokacin take sanin tsabar sun taru ita da Aƙil ɗin, sun raina mata wayo sun maida ta 'yar iska. Tana barin asibitin Uncle Lulu ya ɗauko su Amal ɗin a tasa motar suka nufo gida. Har lokacin kuka take yi a hankali jikinta na sanyi, da yanayin yadda Momi ta ɗauki fushi mai tsanani. Daga Anty Farida har Siddi babu wanda ya yi mata wata maganar cikin, saboda kada su ƙara mata damuwa. Rarrashinta kawai suke yi, musamman Siddi da wani ɓangaren na zuciyarta ke tsananin farin ciki da samuwar cikin, duk da tana cikin mamaki mai girma ita ma na yaushe aka samu cikin. Bayan dukkaninsu sun san babu ko kallon jituwa a tsakanin Amal ɗin da Aƙil Asad. Uncle Lulu dai bai iya cewa komai ba, don kuwa mamakinsa ƙalilan ne, saboda daman ya yi zargin hakan. A duk lokacin da yake haɗuwa da motar Aƙil Asad a unguwarsu, tun da safe idan ya fita. Da farko bai kawo Aƙil ɗin ba ne sai da ya rinƙa haɗuwa da motar akai-akai a layinsu. Sai ya tabbatar da shi ɗin ne, amma bai tabbatar da gidansu yake zuwa ba da sassafiyar. To idan hakan ne yanzu da cikin ya ɓulla ba dai a cikin gidan aka samu cikin ba. Suna isa gida Uncle Lulu ne ya saka Amal ɗin gaba da kansa, saboda hana duk wata rigima da faɗan da Zainab za ta yi. Don shi kansa kunyar a yi ta maimaita zancen cikin yake yi, don abu ne da ya zo a bazata gaskiya. Tunda aikin gama ya gama dole su yi haƙuri su zuba wa sarautar Allah ido. Suna shiga falon Amal ta ja gefe ɗaya ta rakuɓe ta tsaya, saboda Momi da ke zaune a falon na ƙasa tana hana kanta fushi, saboda tsananin zafi da ciwon abin da take ji. Ta yaya Amal za ta yi ciki tana zaune gida ba tare da an kai ƙarshen matsaloli an yi tarewa ba? Yaushe ma aka samu cikin? A ina aka same sa? Tsawon wane lokaci cikin yake?
Me take tunani lokacin da ta bari ta ɗauki ciki? Tana tunanin su Umma za su yarda su karɓi cikin ne? Wani sabuwar rigimar ce kawai ta ɗebo wa kanta ta ɗebo mata. Ga shi nan tun yanzu Umma na ɗebe albarkar da ta saba yi mata. Guri dukkaninsu suka nema suka zauna banda Amal da ta kasa zama. Ta tsaya a gefe cikin tsoro. Cikin Hajiya Zainab ta ƙura wa ido zuciyarta na nauyi, tare da wani irin ƙunci da baƙin cikin haɗa zuri'ar da za ta yi da su Umma, rana tsaka babu zato babu tsammani. Ita kanta har ga Allah ba ta son haɗa iri da su, kamar yadda ta san sun fi son bala'i a kan su haɗa iri da ita. Mai yasa Aƙil zai yi mata haka? Bayan ya san kwata-kwata har da tsoron wannan dalilin ya sa ta ƙi yarda da tarewar Amal ɗin tun lokacin da aka ɗaura auren. Mai yasa zai mata haka? Uncle Lulu ne ya yi ta ba ta haƙuri a kan ɗaukar ƙaddarar cikin. Cikin takaici da kunyar yadda suka samu keɓewa aka samu cikin ta kalli Amal a ƙule ta ce, "Ba za ki buɗe baki ki ga yan cikin ne a jikinta ba ko kuwa?" Sanyi jikin Amal ya tunda babu tsira babu dabara. Sai ta ɗaga kai a hankali wasu hawayen na kuma gangaro mata. "Wata nawa?" Momi ta sake tambaya, ɓacin ranta da baƙin cikinta na ƙaruwa. Kasa magana Amal ta yi don ba za ta iya buɗe baki ta faɗa ba. Kunyar ta riga ta yi mata yawan da faɗa ma sake cusawa kai kunya da damuwa ne. A tsawace Momi ta sake tambayar wata nawa ne cikin. Anty Farida ce da ta karɓi takardar scanning ɗin Dr. Tayo lokacin da za su taho ta ba su ba ta ma buɗe ba sai a lokacin ta buɗe. Tana cewa ga takardar scanning ɗin bari a duba. Buɗewa ta yi tana karantawa ta ga cikin kam yana wata 3 cikin ƙoshin lafiyarsa. Karantowa Momin ta yi. Momin ta sake yin shiru tana rasa abin faɗa. Duk barikinsu da buɗewar idonsu Allah ya sani ba ta taɓa sha'awar 'ya'yanta su samu ciki tun suna gida ba, ko da kuwa na aure ne. Tana nan tana lissafin shiri da gyaran da za ta yi wa 'yarta a yi bikin alfarma duniya ta shaida. Ta aurar da sauran ɗayar 'yarta kamar yacce aka yi komai na alfarma a auren Siddi na farko da na biyun. Amma ba wannan damar. Ita da Aƙil sun wargaza komai da rashin haƙurinsu, wanda ba ta ma buƙatar sanin yadda suka yi abubuwansu. Amma babban takaicin da mamakin shi ne, raina mata wayon da Amal ta idan ta san Aƙil tsaf idan ta shi ne ba zai ɓoye wa kowa komai ba. Tana tunanin ko gama sanin juna ba su yi ba bare a fara tunanin tarewar. Ashe ita ce 'yar wahalar da take tunaninta ita kaɗai. Kasa wata magana ta sai uncle ne da ke ta tausasa maganar. Saboda yadda Amal ke kuka da yadda ta shiga wani irin kunya da damuwa sosai. Miƙewa Momin ta kawai ta haye sama ta shige ɗakinta. Ta rufe idanuwan tana sauyawa saboda shi kenan Aƙil ya yi musu ɗaurin da haukarsu su dukan ba za ta warware alaƙar ba. Da ko ita duk da tana tsananin son jika, ba ta so ya zo a wannan hanyar. Kuma duk yanda ba ta so ɗin ba, ba za ta taɓa yarda a yi wa 'yarta abortion ba. Ko da su Umma za su sheganta cikin ne, ba za a taɓa mata 'yarta ba. Amma kam wallahi daga Aƙil ɗin har Amal sun ci amanar yardar da ta yi musu, don ta ji zafin wannan abin sosai. Ba kuma komai ne ya mata zafin ba kamar yadda Amal ta ɓoye mata da ciki a jikinta har tsawon wata 3. Sai take jin kanta kamar uwar da ta gaza da tarbiyyar 'ya'yanta, tunda har aka yi ciki a gidanta tana sake da baki bata sani ba. Siddi ce ta ja Amal ta raka ta har ɗakinta da Bilkisu ta gama gyarawa, saboda sanin yau ɗin za su dawo. Suna shiga ɗakin Siddi ta ɗan rungume ta ta sake rarrashinta, tare da ƙarfafa mata gwiwa da nuna farin cikinta sosai akan samuwar cikin. Tunda ai abin rabo ne, gashi nan ita tana nema ta kasa samu Allah bai nufa ba. Bayan fitar Siddi ruwa mai ɗan sanyi Bilkisu ta kawo mata tana mata sannu, don duk abin da ake ta yi wa faɗa a falon tana ji. Kuma ita ma ta ga cikin, ita ma kam gaskiya ta yi wa Amal ɗin murnar samun cikin, saboda har ga Allah Aƙil Asad mutumin arziki ne. Kasa shan ruwan ta ta zauna bakin gado tare da rabka wani irin tagumi, tana shiga tunanin yadda nasa familin za su tunkari al'amarin. Umma Al'amin na isa harabar gidan Bilkisu na fitowa daga sashinta tare da Mufida suna cikin nishaɗi da walwala tare da kwanciyar hankali sun samu rayuwarsu yadda suke so. Key ne a hannun Mufida na motar da za su fita da ita. Suna ganin Umman Cameroon Al'amin na riƙo ta tana fitowa mota duk a yamutse.
Cikin baƙin ciki da tashin hankalin abin da Allah ya hukunta musu, Mufida yi ta kamar bata lura da Umman da ake ta famar hayo kamowa ba. Ta isa mota ta shige tana cewa, rigimar tsohuwar nan ta yi yawa, yanzu haka wata masifar suka sake janyo wa kansu. Bilkisu kuwa cikin kirsa ta nufi Umma tana cewa, lafiya kuwa, mai ya same ta? Cikin motar ta sake kalla tana cewa, ina Umma, ko hawan jinin ya tashi ne? A kufule da tsananin takaicinta Umman ta kalle ta tana ɗebe wa rayuwar da take yi a garin Lagos albarka tana cewa, wallahi Bilkisu da aurenki gwara babu. San abun duniyar ki ya sa ba kya ganin komai sai rayuwar ƙarya. Gashi nan kin ja mana haɗa iri da mugun abu. Duk da ke ma wallahi mugun abin ce haɗa iri da ke. Ko masifa da asara. Gashi nan ƴarki tana gani na cikin wannan halin ta ɗauke ido ta shige mota. Tunda muka haɗa iri da ke, ai haɗa iri da idon naira shi ma ba komai ba ne. Tunda dukan ku masifar ce. Tunda Umma ke magana Bilkisu ke ɗan yamutsa fuska tana ƙosawa da jarabar tsufan Umma. Sai da ta ji kalmar da ta tsayar da gudun jininta da ƙwaƙwalwarta ta zuba mata idanuwanta. Gabaki ɗaya a hargitse ta katse ta da cewa, wani irin kike maganar za a haɗa da idon naira? Kai tsaye Umman don ƙunsa mata baƙin cikin da take fatan ya sa kanta ya juye gabaki ɗaya su huta ta ce, tsohon cikin mijinki ne a jikin Amal 'yar gidan Zainab. Mufida da ke jin su a firgice ta fito mota tana isowa gurin ƙafafuwan tana neman harɗewa za ta yi magana. Kallon takaici Umma ta yi wa Mufida da ta iso gabanta jiki na rawa, tana sake tambayar Umman abin da ta faɗa. Bilkisu da kunnuwan take jin wata jiniya na ƙara cikin kanta, ita ma sake maimaicin maganar Umman take jira, saboda abin da ta faɗa akwai 'yan ruɗarwar tsufa suke gani. Al'amin da ke gudun ta tambaye sa da kanta ya kasa mata ƙarya, juyawa ya shige mota da hanzarinsa ya bar gidan, yana jinjina rigima irin ta Umman Cameroon. Dai yanda ta faɗa ɗin da gayya ya san so take yi ta cinna wa Bilkisu ɗin hauka. Mugun kallo Umman ta sake jefar Mufida da shi tana cewa, da kika ji.